Wadda yake yin ayyuka na iska in ya kore su su dawo, ko kuma macen da take da iska in an kori iskokin sai kaga iskar ta dawo, ake so a raba ta da su. In na ture ne, in an so a tura su zuwa ga wanda yake yi. To yadda ake yi, ana samun gadalin dutse, yana nan mai kama da tafarnuwa. Lokacin da za a ciro su, Allah za a ce Allah na cire jijiyoyin aljanun da suke gabar da yamma, kudu da arewa. Allah zan yi aikin iska. Allah ina tawassali da sunayenka tsarkaka. Allah duk wanda na kora Allah ka kore shi. Allah duk wanda na ɗaure Allah ka ɗaure shi. Allah duk wanda na hana aiki Allah ka hana shi. Allah duk wanda na sa yayi Allah ya sa yayi. To shikenan, idan mutum yayi wannan, ana samun janzare, ana samun janzare irin na tsohon asabari. Idan aka same shi, yana nan ana samun shi na tsohon asabari. Idan aka same shi, to idan mutum zai yi aikin da an kawo maka sunan wanda zai yi, sai ka riƙe wannan janzarin, sai ka sutale ka ce Allah na raba wance da jinnu, ko na raba wance da iska, ko na ɗauke hankalin wance da ake ɗaukewa Allah, ko kuma na ɗauke tunanin wance zuwa ga wane, ko kuma Allah na ɗauke shi ma ana firraƙu da wannan aikin. Shikenan sai mutum ya samu wannan janzarin sai ya ja shi haka. Idan ya ja shi ƙasa sau uku yana faɗin wannan, to daga nan sai ya zo bayan ya gama sai ya karanta quluhi ilayya annahu sama'a nafarun, quluhi ilayya annahu sama'a nafarun. In ya karanta shi kafa uku sai ya ɗaura akan silin yadda kuka ga wannan gadalin dutsen, sai ya ce Allah na ɗaura aljanu da iskokin da suke kan wane, Allah ka hana su cutar da shi, ka hana su duk wani abu na zalunci da suke mishi. Allah daga yau na raba wani da jinnu, na ɗaure su. In ka gama ɗaurewa sai ka samu sai ka jefa bayan ka ce Allah na jefa su zuwa bangon duniya, su je sun su ci gaba da bautarsa da ibadojinsu. Shikenan daga nan bayan ka gama in ka jefa sai ka waiwaya sai ka ɗauki wannan gadalin dutsen sai ka ɗan sa a cikin ruwa. Idan ka sa a cikin ruwa ya samu kamar minti ɗaya ka sai ka zare. Idan ka zare sai a kai ma wannan mai matsalar iskan, ko yana kwance jinnu ko da shi aka haifi mutum, jinnu ko da ina mutum ya same shi, in Allah da in ya sha wannan ruwan har abada ba zai ƙara magana akan matsala na iska ba insha Allah. Shi ma wannan sirrin mun bayar da shi albarkar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma muna so a yi ma iyayenmu addu'a. Wanda yake so kuma yayi rigakafi na jinnu ko yake so ya nemi tsari da sharrukan su, to yana iya yin wannan aiki haka sai yayi wanka da ruwan. Aikin nan ana juya shi akan abubuwan da ya shafi tasarifil jinnu iri-iri insha Allah. Dan neman ƙarin bayani ana iya kira a 08130010609. Mai magana Alaramma, wadda aka fi sani da Barista, wadda ake malakabi da Maji Daɗin Rauhani. Wannan duk yadda nake yin ayyukan ne nake sa misalin su don mutum ya gani, saboda a samu sauƙi yadda zai zama na mutum, saboda samun sauƙin tambayoyi, musamman yadda muna da ƙarancin lokuta, kada wani abu ya zama na mutum ya kira. Kuma masu kira muna ta ba da haƙuri, yanayi ne na uzurrurruka da tafiye-tafiye da ake fama da su insha Allah. Assalamu alaikum warahmatullah. Gaskiya sirrin nan na gadalin dutsen nan ga mutanen da suke da matsaloli na iska da jinnu, gaskiya ya kamata a kula da shi, don sirri ne wadda mutane suna ta kira suna ta godiya akan shi. Gaskiya ina ba ma 'yan uwa shawara almajirai wadda duk yake da wata damuwa irin wannan, gaskiya ya kamata a yi amfani da shi. Sirri ne wadda gaskiya mutane suna ta kira suna ta godiya daga shafuka, daga yankuna. Dan ban taɓa sa wani ma sirri ko tasarifi ba a kira ni irin kiran da ake mun gaskiya akan sirrin nan ba. Sirrin nan lallai mujarrabin sirri ne, ya kamata mu kula gaskiya wajen amfani da shi insha Allah. Gaskiya sirri ne musamman don ta group ɗinmu na Telegram, yadda muke ganin yadda jama'a suke ta maganganu akan sirrin da yake kusan ta can ya biyo, kuma musamman can da ma ya tara manya-manyan malamai daga ƙasashe, yadda ake ba da fatawoyi. A rana ɗaya sai da na ga mutane kusan aƙalla kusan mutum 700 da wani abu wanda suka yi magana akan yanayin yadda abubuwan yake daga sasha na ƙasashe. To don haka gaskiya 'yan uwa ya kamata mu kula da sirrin nan akan neman tsari da kuma matsala na iska lallai.